An kawo muna annoba, mu ana kashe mu a arewa, ana cutar mu, a kama mutane a kashe su. Manjo Janar kwana kwana aka kashe hanyar Katsina, an kama mutanen ga Manjo Brigadier General Sani a Borno, har yanzu ba a ji labari ba, yana da rai ko ba da rai ba mu sani. Ga mutane an kakkama su ana tsare mu, sai a kama mutane ga su El-Rufai, ga su Abba Kyari. Me Abba Kyari? Saboda yana kama barayi, har yanzu yana tsare kusan shekara 4. Ko ya kawai na gwagwarmaya ne, zan ci gaba kawai. Dama waje da nake tsoron gidan kuma riga kai ni yanzu na riga ba na tsoro kuma wajen. Dama ƙarshen kenan, kaga dai ba za ka kai ni lahira ba, duka duka wannan gidan ne. Za a kira wala kiriya ɗauke ni, kaga ba zai yi ba. Na je sayan bread ba Grand Square, Lebanese bread, aka yi tracking dina. Wai mai sayan bread ba aka yi tracking aka kama, amma ga Bello Turji ba iya kama shi ba, ga Gide Dogo suna nuna kuɗi ba iya kama, amma Gololo ya je sayan bread saboda yana gwagwarmaya aka kama shi. 'Yan sanda su yanzu track ɗin su kawai 'yan gwagwarmaya suke so su kama, ba sa kama su barayi.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare ta wayar tarho da Mr. Garus Gololo, wanda shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya gabatar a gaban kotu bisa zargin ɓata masa suna da kuma cin zarafi ta hanyar shafukan sada zumunta. Barka da wannan lokaci, Gololo.
Na gode sosai, ya aiki Ize Lausa.
Muna godiya. Ba da jima wannan ba babbar kotun tarayya ta bayar da belinka a kan naira miliyan 5. Ya ka ji da wannan beli da aka bayar naka?
Wallahi na ji daɗi sosai, kuma na gode duka lauyoyi wanda suka tsaya har suka ga shiga Abuja. Duk jama'a kuma na Najeriya tare da ku duka da 'yan media wanda suke posting duka da wanda suke addu'a, duk malamai wanda duka suka dinga min addu'a gaba ɗaya arewa. Allah ya saka musu da alheri, kuma na ji daɗi kuma ina cikin ƙoshin lafiya.
Kamar kwana nawa ka kasance a hannun hukumomi?
Wai ai an na je court na kusan wata 1 da wata 7, kamar wata 1 da kwana 7 haka.
Kana hannu.
Ina damƙe.
Kawo yanzu wani darasi ka koya da kamawar da aka yi maka da kuma yanzu shari'a?
Darasi ni abun da na koya kawai na gwagwarmaya ne, zan ci gaba kawai. Dama waje da nake tsoron gidan kuma riga kai ni yanzu na riga ba na tsoro kuma wajen. Dama ƙarshen kenan, kaga dai ba za ka kai ni lahira ba, duka duka wannan gidan ne. Za a kira wala kiriya ɗauke ni, kaga ba zai yi ba. A'a, dama yanzu ni wajen da na je ɗin nan na ji daɗi kuma na koyi darasi sosai. Kuma zan ci gaba da gwagwarmaya gwagwarmaya babu an ga gaban gwagwarmaya wannan gwamnati ta tafi. An kawo muna annoba, mu ana kashe mu a arewa, ana cutar mu, a kama mutane a kashe su. Manjo Janar kwana kwana aka kashe hanyar Katsina, an kama mutanen ga Manjo Brigadier General Sani a Borno, har yanzu ba a ji labari ba, yana da rai ko ba da rai ba mu sani. Ga mutane an kakkama su ana tsare mu, sai a kama mutane ga su El-Rufai, ga su Abba Kyari. Me Abba Kyari? Saboda yana kama barayi, har yanzu yana tsare kusan shekara 4. Gashi ba hanya, kowane waje ka bi babu, ba mu da wuta, ba mu da hanya. Kuma wannan yanzu ba wutan ana ba da 100%, mu fa arewa gaba ɗaya muna da 25% ne.
Ta waɗanne fannoni wannan kamu da aka yi maka ya shafi iyalanka da ayyukan da kake na gwagwarmaya?
To ni ne muka kaji ba abun kunya ma fa. Wai suna kama mutane masu irin kidnapping da masu abu nan, wai suna tracking mutane. Na je sayan bread ba Grand Square, Lebanese bread, aka yi tracking dina. Wai mai sayan bread ba aka yi tracking aka kama, amma ga Bello Turji ba iya kama shi ba, ga Gide Dogo suna nuna kuɗi ba iya kama, amma Gololo ya je sayan bread saboda yana gwagwarmaya aka kama shi. 'Yan sanda su yanzu track ɗin su kawai 'yan gwagwarmaya suke so su kama, ba sa kama su barayi.
To yanzu bayan wannan abin da aka yi maka, za ka sauya yadda kake amfani da shafukan sada zumunta wurin gwagwarmaya kenan ko ya za ka yi?
Ah, sai dai a ƙaru dai a ci gaba dai har abada. Ina zan sake, ai kaga na sake na kwanta dama. Ba na dama ai.
Wasu daga cikin magoya bayan ka sun nuna damuwa da yadda aka kama ka har ma aka gurfanar da kai. Kawo yanzu menene saƙon da za ka shaida musu?
Saƙon da zan yi musu gaba ɗaya, mutane mabiya bayana da kuma mata da maza da yara 'yan Najeriya gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya saka musu kuma Allah saka musu da alheri. Kuma na gode musu, na gode musu, Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Ba a ranar 22 ga wata na Satumba ake sa ran za ka sake komawa domin ci gaba da wannan shari'a. Me kake sa ran samu daga kotu koko daga wannan shari'a?
Adalci, adalci nake fata, kuma matan tana da adalci kuma adalci za ta yi. Na san wannan za ta yi.
Gashi ana zargin ka da ɓatawa shi shugaban Majalisar Dattawa suna a shafukan sada zumunta. Wace shawara za ka ba wa sauran 'yan gwagwarmaya?
Ban bata masa ba, ni abun da ya faɗa ne na faɗa, ban bata masa komai ba. Kuma ita ma ai bai contesting ba, ba shi dai ya zo ba daga kotu aka ba shi senator din ba. Shi yana contesting president a lokacin yana APC, ya yi contesting president kuma zai contesting senator. Ba daga kotu aka ba su wasu da su Ahmed Lawan, ai mun san wannan abu. Shi bai contesting ba, kawai dai an ɗauka daga kotu an bashi senator, kotu ne ai.
To yanzu menene kake son 'yan Najeriya su sani dangane da wannan beli?
Abin da nake so ku sani, wannan mutanen sun samu a rami, sun samu a ruwa. A wata shekara 2 sun so muna bashi na 2 trillion, 200 trillion, kuma ba aiki na ƙasa na miliyon a ƙasa. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu tabbatar mun zaɓi mutane masu adalci, shugabanni masu adalci wanda za su kawo mana tsaro, za su kawo mana magani, za su kawo mana hanya, za su kawo mana wuta, kuma za su yi adalci da kowane talaka. Ba masu son kansu da 'ya'yansu kawai ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.